اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد، عباد الله المؤمنون إن شاء الله، السلام عليكم ورحمة الله. Muna miƙa godiya zuwa ga Allah Ta'ala, wanda cikin tausayinsa da rahmarsa da amincewarsa da ikonsa da ganin damarsa ya kaddare mu da samun numfasawa a cikin wannan rana, sannan ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallaci na Ahlus Sunna wal Jama'a a wato ainihin wannan duniya mai kaɗawa, musamman a duniyar Hausa. Wannan kamar yadda wato malamina kuma babana ya faɗa, jami'a ta farko da muke da ita a wannan yanki, jami'ar babanmu, kakanmu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya sa aljanna firdausi ita ce makomar mu da shi. Wato a wannan masallaci na Sultan Bello da ke cikin wannan gari na Kaduna a tarayyar Najeriya. Munasabar haɗuwa, an riga an ji abin da ya haɗa mu a wannan guri, sannan kuma malumanmu, iyayenmu, jagororinmu tun jiya suna nan, wasu kuma yau duka ana nan a halarce, wasu suna nan, wasu suna kan shigowa. Amma kafin nan sai aka ce mu ɗinnan ɗalibai da ake ta ƙoƙarin koyarwa, to mu hau a jaraba mu a gani idan abin da ake koya mana muna ɗauka ko ba mu ɗauka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya datar da mu gabaki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya sanya abin da za mu faɗa a nan nasiha. Ya ku bayin Allah, a taƙaice abin da zan faɗakar da kaina tashin farko, sannan da sauran 'yan uwa musulmai a karo na biyu, shine wannan matsalar da muke ta fama da ita a 'yan kwanakin nan. Bahaushe ya ce lokacin abu a yi shi. Malamai kuma da daɗewa suna cewa ta'khirul bayani an waqti hajati la yajuz, ko kuma su ce la yajuzu ta'khirul bayani an waqti haja. Jinkirta bayani lokacin da ake da buƙatar shi bai halatta ba. Kowa ya san halin da muke ciki a yanzu, ta yanda aka samu wasu fitsararrun arna Yahudawa sun shirya duk yanda za su yi sai sun firgita musulunci da musulmai. Wanda wannan tun talantar abin tun wato ainihin daɗewa can baya sun ta tsare-tsaren yadda za su ga sun firgita musulunci da musulmai.
To amma dai har yanzu ba su samu yadda suke so ba. Plan B gare su, su Yahudawa. Akwai plan A, akwai plan B. Plan A da suke da shi shine ya za su yi su ga musulmi ya zo ya hito a bainar jama'a ya ce, "Kai jama'a, yau na bar musulunci, na yarda." Wannan shine babban burin duk wani Bayahude, duk wani arne, duk wani mai jan kunne. To bai da wani burin da ya wuce a ce yau ga musulmai suna fitowa suna ridda, suna barin addinin musulunci. To amma wannan plan ɗin nasu bai cika ci ba. Dan yanzu a cikin garin Kaduna gabaki ɗaya, idan na ce a shekarar nan gaba kai, a shekara 5 da ta wuce a garin Kaduna zuwa yau, kawo mun mutum uku da suka bar addinin musulunci suka koma wani addini na kafirci, da wuya ka samu. To amma in na ce ka kawo kiristoci waɗanda suka musulunta suka dawo musulunci, ba kai saka ƙirga su ba. Kenan wannan plan ɗin nasu bai ci. To da yake su Allah ya ba su, inda duniya ce, kamar da Suratul Ankabut ta ambata, ƙwararru ne game da duniya. Da wancan plan ɗin bai ci ba, sai suka dawo plan na biyu, wanda Allah duka ya haɗe mana su a cikin Suratul An'am, ya ce wa kadhalika zayyana li kathirin minal mushrikin.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم.
To dan bashaka na alaramma. Allah ya ce wa kadhalika, kuma kamar haka ne, bi ma'ana kamar yadda muka ƙawata ma wa'incan mushrikan suka rinka bambancewa, su ce ai amfanin gona ga na Allah, ga na abin nan, wato ainihin gumakansu, dabbobi ga na Allah, ga na gumakansu. Allah ya ce to kamar haka ne zayyana li kathirin minal mushrikin, wato ya ƙawata ma da yawa daga cikin mushrikai, aka ƙawata musu qatla auladihim, haka nan su zo su rinka kashe ƴaƴayensu. Su waye suka ƙawata musu su rinka kashe ƴaƴaye? Shuraka'uhum, ababan tarayyar su da suka ɗauka za su rinka bin su kamar yadda suke bin Allah. Yahudawa da suke dora musu tsari wanda ya ci karo da tsarin musulunci, su ƙyale na addini su je su bi tsarin su. Allah ya ce haka nan babu wani dalili, babu wata hujja, kawai suka ƙawata musu kawai ku rinka kashe yayayenku. Malamai suka ce yaqtuluna al-aulada khashyata al-faqr wa yaqtuluna al-banat khashyata al-'ar. Suna kashe ƴaƴa maza saboda jin tsoron talauci, suna kashe ƴaƴa mata saboda jin tsoron abin kunya, domin su abin kunya ne a haifa maka ɗiya mace. To ba wannan za mu yi magana akai ba. Me dalilin da yasa haka nan wasu Yahudawa, haka nan wasu arna, haka nan wasu gungun mutanen banza masu jajayen kunnuwa su zo su yi ta kirkira mana abubuwa, su zo su yi ta ƙawata mana wasu abubuwan da suka ci karo da addinin musulunci? Me hikima su, me dalilin su? Allah ya ce dalili biyu ne. Plan ɗinsu na farko shine li yurduhum, dan su halakar da mu. Dan su halakar da kai, kana musulmi ka ce yau ka bar musulunci. Kana musulmi ka ce kai ka gano addinin musulunci ne akwai yan gyare-gyare, daga yau kai ka tuba, ka bar musulunci, ka koma wani addini na daban na kafirci. Sai Allah ya ce in wannan plan din bai samu ba, na farko wanda kuma mafiya bai samu, bai samuwa, to na biyu shine wato wal yalbisu alaihim dinahum, dan su cakuɗa musu addinin su. Ga ka musulmi da sunan musulmai, amma a iya sunan ne ake gane kai musulmi ne. A duk wani abin da kake yi babu alamun musulunci. Ga ka musulmi da sunan musulmi, amma duk wani aiki naka daga arna kake samun shi. Auren ka min yahudu, dressing ɗinka min yahudu, tafiyar ka min yahudu, wato duk wani movement naka min yahudu. Su wane ne mentors ɗinka? Yahudawa. Suwa kake ƙoƙarin burgewa? Yahudawa. Suwa kake ma aiki? Yahudawa. Su wane ne baka son ka ga ɓacin ransu? Yahudawa. Su waye kake so kai koyi da su? Yahudawa. Su wane ne suke tafiyar da lamarin kai? Yahudawa. Wal yalbisu alaihim dinahum, dan su cakuɗa musu addinin su. Saboda haka cakuɗa addini shine abu na biyu wanda Yahudawa suke tsara mana, wanda kuma a nan ne suke wato ainihin cin nasara. Wal yalbisu alaihim dinahum, dan su cakuɗa musu addinin su. Ya ku bayin Allah, cakuɗa addinin da Yahudawa suke mana wallahi ya wuce duk inda kuke tsammani. Da yake Allah ya sa su mutane ne masu bincike, mahaukacin bincike, suna yin bincike fiye da wasu daga cikin manyan malamai ma na musulunci. To suna nan suna kallon a musulunci, sun san hanyoyin da ake bi a gano, wato sun san nuqtatu dhaf namu, ina ne weakness points namu, sun sani.
To sai su bincika su ga wata aya ta faɗi ga inda za a bi mu, da an karya mu a nan wajen an gama karya mu, ko inda wani hadisi ya ce da an karya mu a guri kaza an karya mu, to sai su zo a nan wajen sai su yi ta aiki. Me nake so in gaya mana da wannan wato ainihin shimfiɗar da na yi? Yahudawa sun zauna sun fahimci cewa idan suna so su ruguza musulmai, idan suna so su rusa musulunci, to sun yanke ƙauna ba za mu yi ridda ba, sun yanke ƙauna ba za mu bar musulunci ba. To amma su zo su cakuɗa mana addinin ta hanyar ƙawata mana wasu miyagun abubuwan da Allah ta'ala ya haramta mana. Na daga cikin abin da ke faruwa a yanzu, Yahudawa sun gano cewa wato a Afirka gabaki ɗaya ba inda ake rikon musulunci da gaske ake musulunci da Najeriya, musamman ma Najeriya. Za ga ana yin shi da gaske kuma da kashi yadda za su yi su rage musulmi wato ainihin a wannan yanki namu. To daga cikin plan da suka bullo da shi shine ɓangarori, hanyoyi
Dama kuma sun san hadisi ya tabbata daga Annabi. Manzo Allah ya ce idan takobi
ta faɗa a cikin al'umma ta, to ba za a taɓa ɗauke ta ba har zuwa kiyama ta tsaya. To da hanyar da za su bi su haɗa mu faɗace-faɗace a tsakaninmu, to suna nan suna iya bakin ƙoƙari. Sun san Annabi Muhammad ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cewa riga yanke ƙauna ba za mu bautata masa ba. To amma ta hanyar tunzura tsakaninmu, ta hanyar hargitsa tsakaninmu, to ta nan ne za su ci nasara. Shi yasa sai suka zo yanzu suka ƙirƙiro da wani tsari wanda yanzu shine yake ci a yanzu kamar wutar daji, wai ƙungiyar Hausa zalla, wai Bahaushe ya tsaya da ƙafarsa, Bafullace ma ya koma gefe ya tsaya da ƙafarsa. Dole sai an ware Bahaushe daban, Bafullace daban. Wai in suka so ma su raina maka wayau, sai su ce da ayar Alƙur'ani za su kafa hujja, ayar Suratul Hujurat. Wai ai Allah ya ce, ya ku mutane, lallai mu ne muka halice ku daga namiji da mace, muka sanya ku yanki yanki da ƙabilu, sai su ce daban-daban. Ai Allah ma ya ce daban-daban muke. Saboda lalacewa, wai Allah ya ce ai wa qaba'ila, ai ƙabilu daban-daban, dan haka kowa daban yake. Dan haka dole ne a rabe, Bahaushe ya koma gefe, Bafullace ya koma gefe. Sai muka ce kun ga da Allah ku kalli raini da wulaƙanta Qur'ani. Bayan Qur'anin da ya faɗi cewa Allah ya sanya mu ƙabilu, ai ya faɗi hikimar da ta sa haka, sai ya ce li ta'arafu, lamu ta'lil. Dalili shine dan ku yi sanayya tsakanin. Iya dalili kenan.
Dan ni a matsayin na Bahaushe in san
wannan a matsayin shi na Bafullace, in san wancan a matsayin shi na abin Bayarabe ko kuma wani yaron wanda ba wannan ba. Shine kadai dan mu san juna. Sai kuma Allah ya ƙara nuna ma dan ka gane mu ɗaya ne, ba wani bambanci, a ƙarshe, a gaba a ayar sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Lallai mafi karamcin ku wanda ya fi ku daraja a wajen Allah shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. To amma wai da wannan ayar ma ake samun wasu gurɓatattun ustazai marasa kunya, wai suna so su yi amfani da wannan, wai su ce ai Bahaushe daban, wai Bafullace daban. Har ma in muka zo Allah, wa ya gaya maka cewa Allah ya raba? Mu abin da Allah ya gaya mana, muna samun rarrabuwa ne idan musulunci bai haɗa ba. Amma daga sanda musulunci ya haɗa, to musulunci ita ce rabi'a wadda take haɗa musulmi a ƙarƙashinta. Duk duniya ba abin da ke haɗa mutane a guri ɗaya irin musulunci. Shi yasa da musulmin Bahaushe, da musulmin Bafullace, da musulmin Bayarabe duk ɗaya suke. Ya za mu gane wannan? A cikin Suratu Ali Imrana, Allah ta'ala ya faɗi mana yake cewa ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗayanku, kada ku rarraba. Sai Allah ya ce ku tuna ni'imar Allah da ya yi ta akan ku. Da kun kasance ku makiya juna ne. A da tsakanin kabilar Aus da Khazraj rigima ake da yaƙi, faɗace-faɗace. Allah ya ce fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku. Ashe musulunci yana mai da al'umma ɗaya. Dan Allah cewa ya fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku. Sai kuka wayi gari da ni'imar Allah kuka zamanto ƴan uwan juna. Da kun kasance kuna gaɓar rami na wuta, sai Allah ya tsamar da ku daga wannan rami na wuta. Malamai suka ce ƙabilanci sai Allah ya ambace shi da me? Gaɓar rami na wuta. Ka rinka jin cewa Bahaushe shine kaɗai mutum, to wallahi gaɓar rami ne wuta kake so ka faɗa. Ka rinka jin Bafullace cewa shine kaɗai mutum, wallahi gaɓar rami ne na wuta. Haka kuma ka rinka jin Bayarabe shine kaɗai mutum, ko kuma koma wace kabila ce. Ya ku bayin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aikin hajjin shi na bankwana sai da ya tara dukkanin kabilu gaba ɗaya, Ya ce, kai ku saurara ya ku mutane, inna rabbakum wahidun, lalle ubangijin ku ɗaya ne, ubangijin ku Allah da kuke ta ƙoƙarin bautata ma ɗaya ne. Wa inna abakum wahidun, kuma lalle babanku shine guda ɗaya, Annabi Adam. Bafullace bai da wani uba in ba Annabi Adam ba, Bahaushe bai da wani uba in ba Annabi Adam ba, Bayarabe uban shi kwara ɗaya shine Annabi Adam, kowa ya kai. Wa inna abakum wahidun, Annabi ya ce ubanku mahai abin babanku guda ɗaya ne. Sai Annabi ya ce, ala, ku saurara, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin, ba wani fifiko da Balarabe yake da shi akan ba ajami. In an ce ba ajame, shine duk wanda ba Balarabe ba, shine bagware, shine ba ajami. Annabi ya ce ba wani fifiko da Balarabe yake da shi akan wanda ba Balarabe ba, wala li ajamiyyin ala arabiyyin, haka ba ajame bai da wani fifiko ala arabiyyin akan Balarabe, wala aswad ala ahmar, wala ahmar ala aswad. Farar fata bai da fifiko akan baka fata, haka baka fata bai da fifiko akan farar fata. Annabi ya ce illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. Ya ku Hausawa, yaushe kuka je kuka tattauna da Allah, Allah ya fahimtar da ku cewa kun fi Fulani tsoron Allah, da yanzu kuke so sai kun ware kanku kun nuna cewa ku ne asali? Ya ku Fulani, yaushe kuka tattauna da Allah cewa Fulani su ne wato ainihin babu kamar su, suna da abin da sun fi kowa tsoron Allah, da yanzu ba Fullace yake jin shine kaɗai mutum, Bahaushe ba mutum ba ne ba? Ya kai Bayarabe, ya kai Babarbare, duk wani yare, yaushe ne Allah ya faɗi cewa yarenka shine wanda ya fi wato ainihin kowa tsoron Allah, da har kake ganin cewa yarenka shine, ai duk wanda ba ɗan yarenka ba mutum ba ne ba? Ya ku bayin Allah, wannan fifiko, nuna fifiko akan yare ko kabila, wallahi aiki ne na jahiliya. Shi yasa Allah ya ambace ta a Suratul Fath, ya ce hamiyatal jahiliya, kabilanci na jahiliya. A hadisi manzon Allah da kanshi ya faɗa, hadisi a Bukhari da Muslim, ya ce ma balu da'wal jahiliya. A wata riwayar ya ce abi da'wal jahiliyyati wa ana baina azhurikum, yanzu da'awa ta jahiliya alhali ni ina tsakiya ku, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace da'uha fa innaha muntina. Annabi ya ce ku ƙyale magana kabilanci domin doyi take, kabilanci wari yake, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai musulmi ne na ƙwarai, sai ka rinka jin cewa abin da kake takama da shi shine musulunci. Kamar yadda Salman al-Farisi ya faɗa, abil islamu la abali siwahu idza iftakharu bi aus aw tamimi. Yace ni babana musulunci ne musulunci, banda wani uba in ba musulunci ba. A lokacin da su suke takama da kabilar Aus ko suke takama da kabilar Khazraj, lokacin da wa'incan suke takama da kabilar Hausa ko wa'incan suke takama da kabilar wato ainihin Fulani ko Yoruba, kai ka rinka takama da musulunci dan shine abin takama, ba wata kabila ba. Ya ku bayin Allah, wannan tsarin da Yahuda suka shigo mana, wai sai an bambanta dole tsakanin Bahaushe da Bafullace, wallahi kakku rage kakku ƙara. Babban dalilin da yasa suka yi wannan ba komai ba ne sai dan so su sai sun hargitsa tsakaninmu, sai sun sanya fadace fadace a tsakaninmu. Sun duba sun ga duk plan ɗin da suka shigo da shi, an zo da maganar wato ainihin fada tsakanin makiyaya da manoma, bata ci ba. Aka dawo maganar wato ainihin Boko Haram, bata ci ba. Aka zo maganar wane ne wane ne OPC da waye, bata ci ba. Aka dawo maganar Lakurawa, bata ci ba. Sai suka ga duk wannan kashe-kashen bai musu ba. Yanzu babbar hanya shine abin a dawo da shi cikin gari, ta yanda Bahaushe zai rinka jin haushin Bafullace, Bafullace zai rinka jin haushin Bahaushe, wai kadai dan an samu yan ta'adda a cikin Fulani. To duk Fulani yan ta'adda ne? Ai a yanda ake samun yan ta'adda a cikin Fulani, haka ake samu a cikin mu Hausawa, haka ake samu a cikin kowace kabila. Shi yasa shi ta'addanci baya da addini, baya da kabila, baya da yanki, baya da yare. Ko ina akwai na kirki, ko ina akwai na banza. Dan a cikin wato ainihin kabilar wancan an samu mutanen banza, ba shi yake nuna wato ainihin cewa duk mutanen banza ba ne ba. Wannan kenan abin da nake so in nuna. Ya ku bayin Allah, musulunci shine a gaban mu. Duk wani kabilanci da za a hada mu da shi, duk wani fada na kabilanci, to ba za mu yadda da shi ba, ba kuma wato ainihin za mu koma kan shi ba. Musulunci shine babanmu kuma shine abin takaman mu. Fatan mu Allah muke roƙo da ya ƙara haɗa kan wato ainihin dukkanin musulmai a Najeriya da duniya baki ɗaya. Waɗanda suka ƙirƙiro wannan abin kuma suka sanya arniya wadda ba musulma ba ta shugabanci wannan movement ɗin, wannan tayyafin, muna roƙon Allah ya shirye su in masu shiriwa ne. Idan ba za su shiri ba, ya Allah ka darkake su darkakewa. Ya Allah ka bayyanar da musulmai da musulunci a cikin wato ainihin izza da buwaya, sai dai wato ainihin bakin ciki ya kashe su. Hadha wa sallallahu ala nabiyil karim, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma ba.
Shekara.
Wa.